Za mu shiga aya ta 12 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Abasa ko Suratul A'ma. A zakara. To amma za mu dawo mu fara daga farkon aya ta 11, kalla innaha tadhkira. Kuma wannan shine darasin mu na biyu. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
To bayan abin da ya gabata ya gabata na kissar al'a'ama, makahon da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama neman shiriya, wanda kuma ya tadda Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da waɗansu manyan mutane cikin mutanen Makka kafirai suna tsaka da tattaunawa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shagaltu da kula wa'yancan mutanen dan tsammanin idan suka musulunta musulunci zai amfana da su, saboda manyan mutane ne suna da jama'a a bayansu. Shi kuma wannan makaho ne, la'alla daga shi sai kansa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai saurare shi ba. Bisa ga ijtihadi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon abin da ya bayyana a gare shi na zahiri, domin bai san gaibu ba. To kuma Allah Maɗaukakin sarki yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faɗakarwa da jan hankali. To wannan shine duk abin da muka karanta a baya tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 10. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalla, lafazin kalla kalimatu rada'in wa jazarin wa zajarin, kalma ce da take nuna ƙwanƙwasa da kuma jan kunne. Ma'ana kamar a Hausa ka ce kuma ahir, ma'ana daga yau kar a sake. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce qawluhu kalla innaha tadhkira kalimatu rada'in wa zajarin, ay mal amru kama taf'alu ma'al fariqaini. Abin nufi abin da kai tare da waɗannan jama'a guda biyu ko ɓangarori guda biyu ba haka ya kamata kai ba. Ai la taf'al ba'daha mithlaha, daga yau kar ka sake irin haka. Dawa Allah yake da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Min iqbalika alal gani, ka fuskanci mawadaci, wa i'radika anil mu'minil faqir, amma ka kauda kai gabaran mai imani domin kasantuwarsa talaka. Sai Imam al-Qurtubi ya ce wallazi jara minan nabi, wannan abu da ya gudana daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana tarkal aula, shine abin da malamai suke kira da tarkul aula. Abubuwa ne guda biyu, kowannen su daidai ne, amma ɗayan ya fi zama daidai. A darasin da ya gabata na yi mana bayani akan haka. Ma'ana su annabawa girmansu da matsayinsu a wajen Allah ya fi gaban haka. Da haka abin da in ni ne ko kai ne ko sauran mutane muka yi, Allah zai yabe mu, so in su in suka yi Allah sai ya musu faɗa. Dan me ai kai ka wuce haka. Kamar kai ne in girma ya kai girma, mutunci ya kai mutunci, ba za ka iya yawo ba hula a unguwarku ba. In kana yawo ba hula, manya sai su kira ka sai haba kai ma. In yara suna yi kai kuma sai kai, in sauran gama garin mutane suna yi kai sai kai. To idan girma ya ƙara girma, doguwar riga ma in ka sa manya faɗa suke maka. Wannan al'adar Bahaushe kenan, ina magana da Hausawa don mu fahimci yadda abin yake. In girma ya girma, da kaga da farko da aka haife ka tsirara ma kake tafiya, ba ruwan wani a sa maka wando ko ka a sa ma wando, kai ma baka damu ba a sa. Kana nan sai ka fara sa wando, kai da kanka in ba a sa ma wandon ba sai ka rinka jin kunya, sai an sa ma. Inda za a cire a ce tafi haka, kuka za ka yi. To haka ɗan adam yake girma. Akwai lokacin da za ta kai dan ka sa doguwar riga da hula da baka cika ba har yanzu, saboda kai girman ka ya wuce wannan, sai ka sa babbar riga. Akwai lokacin da in tafiya ta tafiya ko babbar rigar ka sa bata yi ba, sai ka ƙara da rawani. Akwai lokacin da in tafiya ta tafiya ko rawanin kai bai ba, sai ka ɗan riƙe wata sanda ta basarwa, ko da ƙafarka lafiya lau. To haka girma yake. Shine abin da malamai suke cewa tarkul aula. Duk abin da zaka ga Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama jan hankali a kai, to a irin wannan babin ne.
Abubuwa ne guda biyu, dukkaninsu daidai ne, amma ɗaya ya fi zama daidai, ya fi cika, ya fi kamala. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya fi cika, ya fi kamala cikin bayin Allah, to an fi so yayi abin da ya fi cika, ya fi kamala. An gane ko? To shine Imam al-Qurtubi ya ce kana tarkal aula kama taqaddama. Wannan shi ake kira da tarkul aula kamar yadda ya gabata. Sai ya ce walau humila ala sagiratin, amma da wasu ma za su ce ƙaramin zunubi ne, domin shi tarkul aula a haƙƙin annabawa laifi ne fa, domin inda daidai ne Allah zai musu faɗa. To shine abin da Allah yake nufi zunuban annabi da ya gafarta masa. Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Wannan ayat ta tabbatar cewa annabi yana zunubi, amma irin nawa irin naka ba haka ake nufi ba. Amma tabbas annabawa suna zunubi. To amma malamai sukan ce a ce da shi tarkul aula a madadin a ce da shi zunubi, don mutane su fi fahimta. Domin idan naka an ce masa zunubi, nawa an ce masa zunubi, to na annabi kamata ya shi a ce tarkul aula. To amma duk da haka akwai malaman da suka ce a'a, a faɗi yadda Allah ya faɗa. Ba wanda ya kai Allah sanin girman manzon Allah. Tun da ya ce masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, bai ce min tarkika li aula ba, to faɗar lafazin Allah shi ya fi cancanta. To shine Imam al-Qurtubi a nan duk da ya faɗi tarkul aula din sai ce walau humila ala sagira, da ma za a ɗauka cewa zunubin ne amma ƙarami, lam yab'ud, ba ai nesa da ilimi ba, ba a saba wa Allah ba, ba ai nesa da shari'a ba. Qala hul Qushairi, al-Imam al-Qushairi ya faɗi wannan magana. Wannan Qushairi din fa yana daga cikin manyan malaman da sufaye suke jingina da su, ko ba haka ba? Amma yanzu wani sufi da bai yi karatu ba sai zo ya ta jayayya da kai. Bahaushe ya ce maganin ƙarya hallara. Da za ka ce a zo a zauna, sai ka ga littattafan malamansa ne za ka karanta masa, maganganun malamansa ne za ka ɗauki hannunsa ka ɗora a kai. Da haka dai ilimin shi yake raba gaddama, kuma ilimin shi yake tantance gaskiya da ƙarya, ba wai kawai maganganun cikin gari ba. Ina fata an gane. To wannan magana da Imam al-Qurtubi ya faɗa a nan, ku dawo ku ga abin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya faɗa a cikin Raddul Azhan. Shi ma da ya ce kalla, sai ce la tafa'al misla zalika. Abin nufi a hir annabi kar ka sake haka, in ji Allah, ba in ji ni ba. Da iya na Raddul Azhan na karanta muku sai su ce ‘yan izala ne, amma Qurtubi na karanto yanzu. Duk doguwar maganar da muka sha tafiya a ciki ta Qurtubi ce, shi ma Qurtubin ɗan izalan ne. Saboda ita gaskiyar ɗaya haka take, shekara 1000 baya ita za ka tarar a yau haka babu sauyi. Ita gaskiya ko ba daɗe ko ba jima tana nan yadda take. Duk yadda ƙarya za ta yi kumfa, ta yi ƙyalƙyal banza, za ta tafi, amma ita gaskiya tana nan yadda take. Da haka dai fassarar da malamai suka yi bata canja ba, ita ce abin da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, ya yi mana a nan. Ya ce ma'anarsa shine kada ka sake irin haka. Shi ma Imamul Qurtubi ya ce ai la tafa'al ba'daha mislaha, abin da ake nufi bayan haka kar ka sake yin irin wannan abu. To shine ma'anar kalla. To babban darasin da za mu fita da shi a ƙarƙashin wannan shine, ina masu cewa da Allah da annabi ɗaya ne? Allah da annabi ba ɗaya ba ne. Allah mahalicci ne, annabi abin halitta ne. Allah Ubangiji ne, annabi bawa ne. Allah sai dai a bi shi, annabi mai biyayya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin halittar Allah babu mai darajarsa, amma da ke Allah shi ne Allah, shi yana iya tambayar kowa, ya titsiye kowa, ya yi kowa faɗa, shi ko ba a yi masa haka. Shi Allah in yayi daidai da ka ce me yasa ma ba a yi. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambayarsa dan me kai kaza, amma duk wanda ba Allah ba bai wuce Allah ya tsayar da shi ya tambaye shi ba. Kaga dai girman annabawa, girman manzanni, amma Allah ya rantse ya ce wallahi sai na tsare su na tambaye su. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Ubangiji ya ce na rantse da Ubangijinka, ma'ana ya rantse da kansa da kansa, ya ce sai na tambayi bayina duka amma kanu ya maluna akan abin da suka aikata. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Idan an ce Lanas'alannahum ajma'in, za mu tambaye su duka, ka ɗauka ba manzanni a ciki. To Allah ya fito maka da abin ƙaro ƙaro, ya ce lanas'alanna alladhina ursila ilaihim, za mu tambayi wanda muka tura annabawan wajen su, gama garin mutane kenan irin mu. Sai ce wala nas'alanna al-mursali, kuma su ma manzannin sai mun tambaye su. Kowa sai Allah ya tutsiye shi ya masa tambaya, amsar ka da gaskiyarka ita za ta ƙwace ka. Kuma manzo Allah da yafi kowa sanin Allah, shi yafi kowa jin nauyin irin wannan maganganun na Allah, ya san Allah baya wasa. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Ubangiji baya wasa, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wata rana manzo Allah ya ce zo kai min karatu, na zo in ne masa karatu, na fara karanta masa suratul nisa'i har sai da na zo fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ibnu Mas'ud ya ce ina ta karatu na bana kallon fuskar ma'aiki, amma ina zuwa daidai wannan ayar sai yake duka na a cinye yana hasbaka hasbaka hasbaka, ya ishe ka ya ishe ka. Yace ko da na tsaya na daga kai na kalle shi sai na ga kuka yake, saboda ayar tana magana ne akan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yana tuna masa ranar da zai zo ya tsayar da shi ya tambaye shi akan mutane. To wannan shine hakikanin sanin Allah, sanin da yake gadar da girmama shi da mutunta shi da bin umarninsa da gujewa hane-hanensa. Amma a ce maka wani gashi arifi, amma ko sallah baya yi, wai arifi ne, ya daina sallah, mace ta ne masa tausa, wai arifi ne, ko waliyi ne, to nawa na shedan, amma ba na Allah ba. Sanin Allah baya haifar da wulaƙanta Allah, in dai na gaskiya ne. Sanin Allah yana haifar da me? Girmama Allah da mutunta Allah. Shi yasa ba wanda ya kai annabawa jin tsoron Allah, ba wanda ya kai mala'iku jin tsoron Allah, dan su sun san shi. Mu ka nesa muke, labarinsa muke ji, labarinsa muke ji. To da haka ya ƴan uwa, wannan shine addini na gaskiya, ba wai abubuwan da suke faruwa a gari ba na abubuwa na wasanni da wargi da wulaƙanta Allah da tozarta Allah dan a girmama wasu. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Duk mai wannan wallahi bai san waye Allah ba. Allah ba abun wasa ba ne ba. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya nemi manzansa sallallahu alaihi wasallama faɗa dan mu wanda ba mu kai shi ba mu shiga taitayin mu. In dai Allah zai wa annabi faɗa ya ce bar kaza yi kaza, to kai sai ka shafa wa kanka ruwa, sai ka shiga taitayinka. Amma a ce ga wani shehi shi yayi kaza yayi tarbiyya, yanzu shi bin Allah ma bashi yake yi. To wannan kawai tantirin gari ne, saboda mutane jahilci ya baibaye ko ina, shi yasa har ake ɗaukan su da kima da daraja irin waɗannan. Ko shakka babu ba abin a girmama ba ne, shedanu ne. Abin in kana da dama ne kai musu wa'azi su shirya, in baka da dama to ka rinka yin a'udhu billahi irin wacce ake wa shedan, dan Allah ya nisanta ka da su. Domin shayaɗinul insu ne wallahi, shaiɗanin mutane ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce faman sha'a zakara innaha tazkira, lalle wannan gargaɗi ne. Kalmar tazkira ma'ana gargaɗi, ai mau'iza, gargaɗi ne da wa'azi, wa tabsira da hannunka mai sanda, lil khalqi ga dukkan halittu. Faman sha'a, wanda ya ga dama, zakara, ya wa'azantu. Imam al-Qurtubi ya ce ai itta'aza bil Qur'ani, ya ɗau wa'azi irin na Qur'ani. To kalmar tazkira da zakara, an gane ko? Wannan shine abin da ake kira da ilimin balaga at-tibaq, an gane ko? Ma'ana zaka ga kamar salo ne na kafiyar waƙa, zakara, tazkira, kamar yadda kafiya take karewa a ƙarshen baitin waƙa. To da haka wannan yana daga cikin ilmul bayan na alƙur'ani, ma'ana banƙaye irin na zuban alƙur'ani wanda ya dace da salo da tsari irin na larabawa. To cewa tazkira wa'azi, zakara ga ɗaukar gargaɗi da jin wa'azi, dukkaninsu daga ko at-tazkiratu ne ko az-zikra, duk suna ne daga cikin sunayen wa'azi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa zakkir wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, dhikra wa ma kunna zalimin. Da ka gargaɗi kenan da wa'azi. To cewa fa man sha'a, wanda ya ga dama ya ɗau wa'azi, ya nuna Allah baya tursasawa bayi.
Daidai da faman sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Waɗansu malamai suka ce amrun ne amma a cikinsa akwai tahdidi, ma'ana umarni ne na gwajin hankali, umarni ne wanda a cikinsa kuma akwai tsoratarwa. Dan cewa wanda ya ga dama ya yi, ba kuma ana nufin in ka yi ba ba matsala ba, akwai matsala. Yasa wani waje ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum fala. In kun yi nagari kanku, in kun yi mummunan ma kanku. Shi dai Allah subhanahu wata'ala abin da kai shi zaka je ka tara a wajensa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Daka faman sha'a, wanda ya ga dama, zakara, ya ɗau wa'azi, ai hafiza zalika watta'aza bihi, ya kiyaye wannan doka kuma ya gargadu da ita. To wannan gargaɗin da wannan wa'azin da Allah ya ce innaha tazkira, Imam al-Qurtubi ce qala al-Jurjani, al-Imam al-Jurjani ɗaya daga cikin malaman ilimin balaga ya ce innaha ay al-Qur'an. Kalmar innaha ɗin nan damirin yana koma ne zuwa ga Qur'ani. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, innaha damirin yana koma ne zuwa ga asura, ita suratul a'ama gaba ɗayanta tazkira gargaɗi ne, ko kuma shi ƙur'ani gaba ɗayansa tazkira gargaɗi ne. Haka wasu malamai suka ce. Ko kuma wasu suka ce ai al'ayat, iya waɗannan ayoyin da ake magana a kai daga farkon suratul a'ma zuwa nan tazkira gargaɗi ne. To lamirin dai zai iya komawa ga dukkan waɗannan abubuwan da aka ambata. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wa yadullu, a wani wajen Allah ya ce kalla innaha tazkira kamar a nan, amma wani wajen sai ya ce kalla innahu tazkira. Ma'ana a nan an kawo lamirin innaha mu'annas a cikin muddathir, kuma sai aka ce innahu tazkira. Faman sha'a zakara wa ma yadhkuruna illa ay yasha Allah huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Da innaha da innahu, innaha zai iya ɗaukar sura, innahu kuma zai iya ɗaukar Qur'ani gaba ɗaya. Innaha zai iya ɗaukar al'ayat, an gane ko? To sannan innahu kuma zai iya ɗaukar iya wannan zancen, ai hadhal qawl. To shine Imam al-Qurtubi ya ce wa yadullu ala annahu arada al-Qur'ana, abin da yake nuna cewa Qur'ani ake nufi a mudassir innahu, a nan kuma zai iya ɗaukar sura, zai iya ɗaukar ayoyin. A mudassir Allah ya ce faman sha'a zakarahu, an maimaita damirin hu, ai kana hafizan lahu ghaira nasib, duk wanda ya ga dama ya kasance mai kiyayewa ga wannan alqur'ani kada yayi buris da shi. Ubangiji ya ce fi suhufin mukarrama, lallai wannan wa'azi da wannan gargaɗi ko shi kansa wannan ƙur'ani fi suhufin yana cikin takaddu mukarrama, ababen girmamawa. Kalmar suhuf, mala ya ce khabarun Thani, khabar ne na biyu, li'annaha qabla ha i'tiradun, domin haɗin nan damirun innaha jumla ce i'tiradiyya wacce ta zo kafin wannan. To da ka mukarramatun inda Allah ana nufin lalle waɗannan takaddu, wannan Qur'ani yana cikin wasu takaddu ababen girmamawa a jan Allah. Da haka yadda zancen yake innaha, inna kaga harfu taukidin wa nasbin ko, to sai zama haɗin nan damiri ne muttasili mabni ala sukuni fi mahalli nasbin ismu inna, to sai zama tazkiratun zai iya zama wa khabarul awwal kenan. To faman sha'a zakara sai zamo jumla i'tiradiyya, fi suhufin mukarrama sai zamo khabarun Thani. Jumla i'tiradiyya ma'ana jumlar da koda babu ita zance ya cika, shine abin da Bahaushe ke cewa jumla mai karan dori. Ita kawai ana kawo ta ne a cikin zance dan a daɗa fito maka da ma'anarsa, amma da za a cire ta ma ta fuskar li'irabi zancen zai miƙe. To a nan da Allah ya ce Ƙur'ani ko ita wannan suratu Abasa ko ayoyin da suka shafi irin wannan ma'ana fi suhufin suna cikin takaddu mukarrama ababen girmamawa. Na farko dai kalmar suhuf jam'u sahifa, jam'i ne na sahifa, sahifa takadda kenan. To suhuf a cikin takaddu ababen girmamawa. To waɗanne takaddu ne ababen girmamawa?
Wanda Qur'ani yake cikin su, ko wanda wani zance makamancin wannan yake cikin su? Waɗansu malamai sai suka ce lauhil mahfuz ne. Da aka suhufin mukarrama lauhil mahfuz shine kitabin maknun da Allah ya faɗa a suratul waqi'a. An gane ko? Shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kalla idza balagati taraqi wa ilqi, haka ne, falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin, fa amma in kana min al-muqarrabin ko farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im, wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. To har dai zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce innahu laqawlun la fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Baya kaɗan ayat ta kwanta mu. To wannan kitabin maknun ɗin, Imamu Malik ya ce shine suhufin mukarrama ana. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Allah yana magana akan Qur'ani sai ce lallai innahu laqur'anun karim, lallai wannan Qur'ani ne mai girma. A ina? Sai ce fi kitabin maknun, wanda asalinsa yana cikin wani littafi tsararre. La yamassuhu illa almutahharun, ba mai taɓa shi littafi tsararre sai waɗanda aka tsarkake su. To shine Imam Malik ya ce wannan aya ta cikin suratul waqi'a ta yi daidai da wannan ta cikin suratul a'ma da Allah ya ce fi suhufin mukarrama, shine daidai da fi kitabin maknun. La yamassuhu illa almutahharun shine bi aidi safara kiramin barara. Can almutahharuna, nan kuma safara kiramin barara. Mutahharuna a can su ne safaratin kiramin barara a nan. Kitabin maknun a can shine suhufin mukarrama a nan. Abin da ake nufi shine shi Qur'ani kan ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da a lauhil mahfuz yake. A nan Allah ya ajiye shi, kuma shi lauhil mahfuz wani allo ne wanda ya yi kama da a yaren zamani ka ce da shi notice board, allon sanarwa a sama, wanda shi ne allon da mala'ika Jibrilu yake dubawa ya kalli duk abin da Allah yake so a aiwatar, daga nan yake sani. Shi ne notice board ɗin Ubangiji da wanda yake sama. To hatta Ƙur'ani kafin mala'ika Jibrilu ya ɗauko shi ya kawo shi zuwa Baitul Izza sama ta ɗaya, daga nan kuma ya ci gaba da ɗauko shi yana kawo wa Annabi, a nan aka aje masa shi. Shine Allah Maɗaukakin sarki a suratul Buruj ya ce bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Aka fito da abin ƙarara, can an ce da shi kitabin maknun, nan kuma an ce suhufin mukarrama, a can kuma sai aka ce lauhin mahfuz. Da aka Qur'ani asalinsa a lauhil mahfuz yake. Daga nan mala'ika Jibril ya ɗauko shi sai ya kawo shi sama ta ɗaya, Baitul Izza, daga nan kuma ya ci gaba da kawo Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi. To da haka a nan Allah yana magana ne akan asalin inda Qur'ani yake, daga inda Jibril ya ɗauko shi. To inda Qur'anin nan yake shine wajen da ake kira da sufin mukarrama a ƙaulin wasu malamai, wanda daga cikinsu akwai Imam Malik, daga cikinsu akwai Imam Mujahid ibn Jabr da wasunsu. To shi lauhil mahfuz ko kitabin ko sufin mukarrama ko kitabin maknun shine lauhil mahfuz dai. Allah ya tsare shi, ya kare shi, ba wanda ya isa ya je inda yake, ko mala'iku ba kowa yake kusantarsa ba. Jibrilu kadai da waɗanda Allah ya yarda cikin mala'iku su suke iya zuwa wajen. To shine Allah yake la yamassuhu, shi wannan kitabin maknun ba mai taɓa shi illal mutahharuna, sai waɗanda muka yi musu tsarki, muka yi musu tsarki daga zunubi, ba sa aikata zunubi. Akwai bambanci tsakanin wanda ya tsarki da wanda aka yi masa tsarki. Su mala'iku Allah ya halicce su da tsarki. Tsarki na farko shine ba sa saƙo. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. Sannan ba sa an tsarkake su daga abubuwan da ɗan adam yake fama da su wanda suke hana masa bin Allah sosai, kamar sha'auce-sha'auce, sha'awar mata, sha'awar kuɗi, sha'awar abinci, su duk mala'iku ba sa wannan. To da haka su Allah yake nufi da mudahharuna, wanda aka tsarkake.
To amma sau da dama za ku ga an yi Ƙur'ani bugun Gwani na Dudu ko bugun Sharu Bala, sai a rubuta masa la yamassuhu illa al-mutahhar. Wannan kuskure ne. Ita ayar ba da Ƙur'ani take ba, tana magana ne da wa? Lauhil Mahfuz. Domin idan ka ce da Ƙur'ani ake, la yamassuhu illa al-mutahharuna, ba mai taba shi sai wanda aka yi musu tsarki. To yau har arna mun ga suna taba Ƙur'ani, ko ba haka ba? Kuma shi ɗan adam waye masa tsarkin? To ai shi ɗan adam shi yake wa kansa tsarki. In yayi ba haya yayi wa kansa tsarki. In ka ga ne masa tsarki to ba kyau, ta ɓaci. To shine malamai suka ce akwai bambanci tsakanin almutahharuna da almutatahhiruna. Almutatahhiruna masu yi wa kansu da kansu tsarki, wannan ɗan adam kenan. Amma almutahharuna mala'iku wanda Allah ya tsarkake su da kansa. Shi yasa mu dangane da mu sai Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul, kaga bai ce mutahhirina ba, mutatahhirina. Kaga a nan koda zaka ce da mata ake masu jinin haila, ai dai yan adam ne. Fatazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tadahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. To sai ka tafi ayat suratu Tauba: la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. Akwai bambanci tsakanin mutahhir da mutahhar. Mutahhir ismul fa'il ne mai wa kansa da kansa tsarki, mutahhar ismul maf'ul ne wanda aka yi masa tsarki. To mala'iku su tsarki aka yi musu, mutane ko sai dai su wa kansu. Da haka duk inda za a yi maganar mutum zaka ga ana cewa me yin tsarki, amma in mala'iku ne sai a ce wanda aka tsarkake. To shi yasa malamai suka ce akwai kuskure wanda ya kamata a nabbahar na masu rubutawar da kuma masu ɗaukar haka. Shi yasa da yawa daga cikin mutane sai su ki taɓa Ƙur'ani saboda wannan ayar da aka tsorata su da ita, ay la yamassu illa al-mutahharuna. Ai ya zan taɓa shi ba ni da tsarki? To wani tsarki kake nufi? Shi musulmi baya cewa kansa bayi da tsarki, ko a cikin masai aka tsoma shi aka fito da shi, mai tsarki ne shi. Abu Huraira yake ba da labari a hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce wata rana ina da janaba ban yi wanka ba, sai na fito ina yawo a cikin garin Madina, katsam sai muka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bayan mun gaisa sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da tafiya, ni kuma ina bin sa a baya, yana ta bani labari, ina ji ina ji. To sai nake ganin bai dace ba ni da ina da janaba ban yi wanka ba in ci gaba da bin ma'aiki. Yace fan khanastu minhu, sai na silale jikina, Annabi bai sani ba, sai na tafi na je wanka. To kan in dawo ashe Annabi ya juya bai ganni ba. Sai bayan na yi wanka na dawo sai ce aina kunta ya Aba Huraira, ina ka kasance ya Abu Huraira, muna hira da kai kuma na neme ka na rasa. Sai ce ya Rasulallah, inni kuntu junuban wa ana ala ghairi ɗahara, ni janaba ce da ni ban da tsarki, fakarihtu an ujalisaka, sai na ga bai dace in zauna da kai ba a matsayinka na tsarkakakke. Da aka ya ce fa zahabtu fagtasaltu, sai na tafi na yi wanka. Sai manzo Allah ce subhanallah, ya zaka ce wa kanka baka da tsarki dan kana da janaba? Innal muslima, a wata ruwayar innal mu'mina la yanjus, ai musulmi ko mumini baya taba najasa, ba zai taba cewa kansa yana da najasa ba. Domin in ka ce baka da tsarki, wai kai me kenan? Kana da najasa. To kuma in ka ce wa kanka najasa fa ka zama kafiri. Domin kishiyar mai tsarki shine mai najasa. To in an ce shi musulmi mai tsarki ne, to mai najasa kuma shine wa? Kafiri. To shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najisun, ya ku waɗanda suka yi imani mushrikai fa su ne najasa. Shi kuma arne ko a diram ɗin turare ka fito da shi yana ƙanshi, sunansa ne najasa. Saboda najasar ba ta jiki ba ce, ta me? Ta zuciya ce, ta zuciya ce. Kuma wata hikimar Allah, zaka ga arne duk turaren da ya sha yana wani wari na arna. Ba muna faɗa ba ne wallahi don wulaƙanta su da dukkan girmamawa, amma dai haka ne, saboda suna cin mushe. Ta yaya za a yi mai cin mushe ya ƙanshi? Suna kashi ba sa tsarki. Tsaftar biri kashi a moɗa, ya yi kashi ya katse da toilet paper, kuma ya cika baho da ruwa ya sa kumfa kuma ya shiga.
Shi ruwan ya wanko tsuliyar ya watsa ma aka. Tsaftar biri kashi a moɗa. To da haka dai shi musulmi ko yana da janaba ko mace tana haila ba a ce mata me ba ta da tsarki. Iyayen mata ku daina faɗar haka, ba ni da tsarki, a'a ba a faɗa, annabi ya hana. Ya ce da Abu Huraira a'a ba a haka, ko kina da janaba sunanki mai tsarki tun da ke musulma ce, ko kina al'ada ko jinin biki sunanki mai tsarki tun da ke musulma ce. Abin da ya kamata ku rinka cewa ba na sallah. An gane ko? Domin mutum yana iya cewa ba na sallah yana nufin a takaitaccen lokaci, ko ban taɓa sallah ba yana nufin ta yanzu ban yi ba. Babu ƙaulin rajuli ma sallaina. Imam al-Bukhari ya kawo cikin Sahih al-Bukhari ya ce babin da mutum zai iya cewa ba ma sallah ko ba mu sallah ba. Abin nufi sallar da yake magana akai ita din bai yi ba, ta wuce. An gane ko? To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce faman fi suhufin mukarrama, a cikin takaddu ababen girmamawa. To amma akwai wani tafsirin bayan wanda na kawo mana a wajen malamai dangane da suhufin mukarrama. Wasu sun ce suhufin mukarrama ɗin nan a nan ba lauhil mahfuz ake nufi ba, ana nufin littattafan annabawan da suka wuce gabaninmu. Duk wannan labaran su ma Allah ya faɗa a ciki, kamar littafin Annabi Musa, littafin Annabi Ibrahim, su ana kiransu da suna suhuf. Inna hadha lafi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Am lam yunabba bima fi suhufil ula, fi suhufi Musa kai wa Ibrahim alladhi wafa alla taziru waziratu wizra ukhra. Domin ana samun similarity. Yau da dama aya zaka ganta a Qur'ani, yau da za a kawo maka littafin Annabi Musa sai ka ga irin ta a ciki. Qur'ani ma yayi ishara da yawa dan mun sha faɗa. Allah da kansa a Qur'ani zai ce wannan ayar akwai irin ta a Taura. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Allah ce su ma a Attauran mun rubuta musu cewa rai in ta kashe rai a kashe ta. Ma'ana Allah yana tabbatar maka da wannan ayar akwai irin ta a ina? A Attaura ana samun similarity. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan, sai ce simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawrati. Duk wannan sifofin nasu irin su ne a cikin Attaura. Wa masaluhum fil injili, kuma shine ma a cikin Linjila. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu. Wannan akwai ta a Linjila. Kwatin Allah yana gaya mana abin da Annabi Isa ya gaya wa Kiristoci. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Wannan ma duk akwai a Linjila. Ta Linjila ce Allah yake gaya mana. Da haka sau da dama ana samun wannan. To shine wasu malamai suka ce nan da Allah ya ce fi suhufin mukarrama ana nufin cikin littattafan annabawan da suka shuɗe bayanin wannan kissar ta bayyana. An gane ko? Shine Imam al-Qurtubi ya ce fi suhufin jam'u sahifatin mukarrama ay inda Allah, qala Suddi wa Tabari al-mukarramatun fi dini lima fiha min al-ilmi wal hikami. Abin da yasa aka ce da su ababen girmamawa saboda abin da suka kunsa na ilimi da bayanin addini da kuma hikima. Wakila a wani kaulin an ce mukarrama, an ce da su ababen girmamawa ne li'annaha nazala biha kiramul hafazati, saboda manyan mala'iku ne suka kawo. Ko a cikin mala'iku manyan su na musamman su Allah yake aike da wahayi zuwa ga annabawa, domin su ma mala'iku hawa-hawa ne. Yadda ka san duk wata halittar Allah, Allah bai yi ta daidai ba, yayi wasu ƙasa, wasu tsakiya, wasu can sama. To hatta mala'iku haka ne, su da kansu suke cewa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowa daga cikin mu ya san matsayinsa. Yanzu akwai mala'ikan da bai isa daga sama ta ɗaya ya tafi sama ta biyu ba, ba zai iya ba. Allah bai bashi wannan ikon ba, a sama ta ɗaya aka ajiye shi. Kamar kai ne yanzu kai ma ɗan adam a nan duniya, duk yunƙurin ka kace zaka taɓo sama, ka isa? Baka isa ba, ba a baka wannan ikon ba, ba za ka iya ba. To su ma haka suke, wani yana sama ta biyu, wani yana sama ta uku, wani yana sama ta huɗu, wani kuwa zai shiga sama ko ina yake so, ya sauko ƙasa da izinin Allah duk inda yake so. To wannan irin su Jibrilu kenan, manya. To duk abin da ya dangance su shi ma babba ne, domin haka tsarin Allah yake.
Idan ya girmama ka, to sai ya haɗa maka al'adu na girma, ta'adu na girma, sifofi na girma. Manzo Allah shi Allah ya girmama sama da kowa, shi yasa komai nasa Allah ya masa daban, Allah ya girmama shi sama da kowa ta kowace fuska. Abdullahi dan Mas'ud ya ce komai da Allah zai wa manzon Allah sai da ya zaɓan masa, ya zaɓan mai gari, garinsa ya fi na kowa, ya zaɓan masa mata, matansa sun fi na kowa, ya zaɓan masa littafi, littafinsa ya fi na kowa, ya zaɓan masa sahabbai, sahabbansa sun fi na kowa, ya zaɓa masa al'umma, al'ummarsa ta fi ta kowa, ya zaɓa masa salati, salatinsa ya fi na kowa. Akwai salatin Ibrahim, akwai salatin Musa, akwai salatin Isa, amma duk ba su kai salatin Annabi Muhammad ba. Wannan shine mu aqidar mu. Idan kai kana jin salatin wani shehi ya fi na manzo Allah, to mu ba mu kai nan ba, kuma ba ma fatan mu kai. Kada Allah ya kai mu ranar da za mu rinka ganin wani ya fi annabi ko wani abu na wani ya fi na annabi. Kada Allah ya kai mu wannan lokaci. Imam al-Qurtubi ya ce auli annaha nazilatun min al-lawhil mahfuz, ko abin da yasa aka ce suhufin mukarrama saboda sun sauko daga lauhil mahfuz ne. Wa qila, a wani kaulin an ce mukarrama li annaha nazalat min karimin, an ce da su suhufin mukarrama saboda sun sauko daga al-karimu, karimu mai girma shine Allah, li anna karamatal kitabi min karamati sahibihi. Imam al-Qurtubi ya ce domin darajar littafi ta alakantu ne da darajar mai littafin, shi yasa littafin Allah ya fi na kowa saboda Allah ya fi mai kowa subhanahu wata'ala. Wa qila, a wani kaulin an ce kutubul anbiya'i, littattafan annabawa. Sai kawo abin da muka kawo a baya, inna hadha lafi sufil ula sufi Ibrahima wa Musa. To sannan sai Allah ya ce marfu'atin, ababan ɗaukakawar daraja, shine ma ya ce fi darajati, ababan ɗaukakawa ne ta fuskar daraja, la yuqabalu biha man yakrahuhu wa yatruku man yuhibbuhu. Littafin Allah yana da daraja, Ubangiji baya haɗa shi da wanda yake ƙinsa kuma ya raba shi da wanda yake son sa, baya masa haka. Idan kana son Qur'ani sai Allah ya haɗa ka da shi, in kai maƙiyin Qur'ani ne sai Allah ya nesanta ka da shi. Kamar da ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. To daka Qur'ani Allah yana haɗa shi da masu son sa, yana kuma nesanta shi da makiyansa. To shine ma'anar marfu'a a wani kaulin na malamai kamar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kawo a nan, Allah ji kansa da rahama. Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa marfu'a bi ma'ana rafi'atul qadari, abin da ake nufi littafi ne mai madaukakin matsayi inda Allah, a wajen Allah. Wa qila, a wani kaulin an ce marfu'a indahu tabaraka wa ta'ala, mai daraja maɗaukaki a wajen Allah mai girma da buwaya. Wa qila marfu'a fi sama'i sabi'a, wasu kuma suka ce abin da yasa aka ce da su marfu'a saboda suna sama ta bakwai. Qalahu Yahya ibn Sallami Dabari, Yahya ibn Sallam at-Tabari ya faɗi wannan. Wa qila, a wani kaulin an ce marfu'a ani shubahi wat tanaqub, littafin Allah ya fi ƙarfin a samu shubahi, abin da zai rikitar a cikinsa, wat tanaqub, ko a samu tufka da warwara. Magana in dai ta Allah ce babu abin da zai rikitar da kai a cikinta, ba za kuma ka taɓa jin tufka ta ware ba, babu cin karo. Amma sau da dama wani sai ya fahimci aya kaza ta rikitar da shi, shin daga ayan ne ko daga kwakwalwarsa ne? Daga kwakwalwarsa ne. Raunin imani ke sa wani lokaci Allah ya magana ka kasa ganewa. Daudar zunubi take sa wani lokaci Allah ya magana sai ka kasa fahimta, saboda tsarkin ka bai kai ka fahimci zancen Allah ba. To haka nan gazawa ta fuskar ilimi yakan iya sa mutum Allah ya magana ya kasa ganewa. Amma in ba haka ba, ita maganar Allah dalla dalla ce, filla filla. Innahu laqawlun fasl wama huwa bil hazl wa kullu shay'in fassalnahu tafsilan. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wata'ala a cikin zancensa babu shubha, a cikin zancensa babu tufka da warwara. To sannan Allah ya ce mutahhara, sannan ababan tsarkakewa. Shine mala ya ce an masu shayatini wal kafara, Qur'ani ko lauhil mahfuz ko kuma littattafan annabawan da suka gabata an tsarkake shi daga tabawar aljanu da kafirai. Ma'ana Allah bai bari aljanu su iya taɓa ba.
Shine a wata ayar ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum 'anis sam'i lama'zulun. Domin kafirai suna cewa ai shedanu ne suke wa annabi wahayi na Qur'ani yake zuwa yake karantawa. Shine Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, shedanu ba su sauka da Qur'ani ba. Wa ma yanbaghi lahum, ban bai ma dace da su ba, hanyar jirgi daban ta mota daban, shedan shedan ne, Qur'ani Qur'ani ne. Wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un, ba ma za su iya ba. Yanzu baka gani idan mutum an ce aljani ya shafe shi, shedanin aljani an zo ana karanta masa Qur'ani, ya yake ji? Kuka yake ji yana konewa. To wanda Qur'ani yake kona shi kuma ya je rungume shi, yanzu kamar kai ne a ce ka rungumo transformer, zai yi? Shi yasa duk ƙaryar karama da ake, ka taɓa jin an ce wani shehu ya rungumo transformer? Ba wai ya ce kura ma ta san mai babban sanda. Duk a gaya maka abubuwa na rainin hankali dai, a ce ya taka ruwa ya yi kaza, a ce ya rungumo transformer man, to mu gani. Haka ba zai yi ba. To kamar haka ne a ce shedanu su suka kawo Qur'ani, ai ba zai yi ba. Ya abin da yake kona su kuma ka ce su suka kawo shi, ai ba zai yi ba. To shine Allah ya ce innahum anis sam'i lama'zulun, ai nesa ma ake da su gabaran jin Qur'ani, ba sa iya sauraron sa, ba sa iya jin sa. Kuma wannan ya shafi shayatinul insi da shayatinul jin. Yanzu akwai cikin mutane wanda yanzu idan kana karanta Qur'ani ji zai rinka yi kamar ana buga masa guduma aka sai ya tashi, Allah ba zai iya zama ba. Yadda kake ganin mara lafiya mai ciwon aljanu in ana karantawa yana ihu yana kuka, to shi wannan ihun ne kawai ba zai ba, amma zuciyarsa zai rinka jin kamar za ta fashe, saboda Allah bai nufe shi da hasken imani ba, bai nufe shi da albarkar sauraron Alkur'ani ba. Allah ka tsare mu. Imam al-Qurtubi ya ce qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce min kulli danasin, Qur'ani abin tsarkakewa ne daga dukkan wata dauda. To haka ma lauhil mahfuzu, haka ma dukkanin littattafan annabawan da suka shuɗe, domin kalmar mutahhara yana koma ne zuwa sufin mukarrama, wanda sufin mukarrama tafsirin su shine duk abin da muka faɗa, ko ka ce lauhil mahfuz da dalilan wanda suka faɗa, ko ka ce Qur'ani, ko ka ce littattafan annabawan da suka shuɗe. Waƙila a wani ƙaulin suka ce musana an ayyana lahal kuffaru, an tsare Qur'ani gaburan kafurai su iya canja shi, ba za su iya ba, ba yunƙurin da ba su yi ba na su canja, ba irin abin da ba su yi ba cewa za su zo da kwatankwacinsa. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa ma'ana qawli Suddi, wannan shine ma'ana faɗan malin Suddi, wa anil Hasan aidan, kuma an rawaito daga Hasan al-Basri ma da ya ce mutahharatun min an tanzila alal mushrikina, an tsarkake Qur'ani gabarin ya sauka ga mushrikai. Waqila a wani kaulin aka ce ai al-Qur'anu athbatu lil mala'ikati fi suhufin bi yaqra'unahu fa hiya mukarramatun marfu'atun mutahharatun. Shi alqur'ani tabbatacce ne a wajen mala'iku, yana cikin takaddu suna karanta shi, da haka takaddun ababen girmamawa, ababen ɗaukakawa, ababen tsarkakewa. To sannan sai Allah ya ce bi aidi safara, a hannun safara jakadu, shine mala yake kataba marubuta, yansakhunaha da suke kwafo shi min al-lawhil mahfuz, daga lauhil mahfuz. Kalmar safara ala wazani fa'ala jam'i safir, an gane ko? Safir, safir guda ɗaya, safara da yawa, kamar katib kataba, ƙari ƙara'a, kha'in khawana, an gane ko? Jalis jalasa, duk ma ala wazani fa'ala jam'insa, to mufradinsa shi ala wazani fa'il. Ka'ida ce a wajen malamai, duk abin da jam'insa ya zo ala wazani fa'ala kamar kataba, an gane ko, khawana da makamantansu, to mufrad ɗinsa shi kuma zai zo ne ala wazani fa'il. Shi yasa jam'u safara shine safir. To a nan kalmar safiru wasu malaman suka ce asali daga safartu ne, bi ma'ana katabtu. Daga nan ne littafi babba ake ce da shi sufuri, sifir da kasri sin, sifir shine babban littafi, shi kuma jam'insa shine asfar. Masalul ladhina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara, sufurai da yawa. Shine Bahaushe wani lokaci yake sufuli, amma sufuri ne, sifir, Sifir ƙatoton littafi, asfar manya-manyan littattafai. To daga nan ne suka ce aka samo safara, ma'ana marubutan littafi, jam'in safiru, safir mai rubutu, daga safartuhu bi ma'ana katabtuhu. To mala'iku Allah yana kiransu da suna safara, marubuta, saboda cikin ayyukan da mala'iku suke wa Allah akwai rubutu, rubutun ayyukan bayi. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Am yahsabuna anna la na'lamu sirrahum wa najwahum, sai ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Zaka mala'iku suna rubutawa, duk abin da zaka faɗa suna rubutawa. To shi yasa ake kiransu da suna safara, ana nufin marubuta, marubutan Ubangiji dangane da ayyukan bayi, ya wakilta su suna rubuta masa. Waɗansu malaman suka ce a marubuta na wahayin Allah daga Lauhil Mahfuz su kwafo su kawo annabin da aka ce a kawo masa. To shine Allah ce bi aidi safara, wannan sufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara, a hannun jakadu ne. Wasu kuma sun ce safara daga safiru ne, safiru shine ambasada, to shi ma jam'insa shine safara a larabci. An gane ko? Safara ma'ana jakadu, yan aike. To su mala'iku akwai yan aiken Allah a cikinsu, su ne irin mala'ika Jibrilu da waɗanda suke tare da shi, waɗanda su Allah yake aike suna kawo annabawa wahayi. Duk wani littafi da kasan Allah ya saukar ga wani annabi daga cikin annabawa, to su aka turo suka kawo masa. Jibrilu shine jagora, amma yana da mataimaka. Shine Allah ya ce man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. To daka waɗansu malamai suka ce kalmar safara jam'i ne na safir, safir ana nufin ambasada, jakada, ɗan aiki. To daka wannan littafi bi aidi safara yana hannun jakadun Ubangiji. Imam al-Qurtubi ya ce ai al-mala'ikatu su ne mala'iku allazina ja'alahumullahu sufara'a, waɗanda Allah ya sanya su su zamo jakadu bainahu wa baina rusulihi, tsakaninsa da tsakanin manzanninsa. Fahum bararatun, kuma tare da haka su ɗin nagartattu ne. Lafazin barara duk da mun wuce kiramin ko safara kiramin, to kalmar kiram ana nufin masu girma, jam'i ne na karim. Akan ce kiram jam'u karim, an gane ko? Kamar sigar jam'u sagir, kibar jam'u kabir, to haka kiram jam'u karim. Domin duk mala'iku wannan sifar tasu ce, kowannensu mai girma ne, kowannensu mai daraja ne. Bal ibadun mukramuna, bayi ne wanda Allah ya karrama su, ya girmama su. To cikin halittar Allah biyu ne kadai Allah ya kira su da akramakallahu, daga mala'iku sai mutane. Mu mutane an ce wa laqad karramna bani adama, dan adam kowaye Allah ya karrama shi, ya girmama shi. To a nan fa ba ana nufin ɗaiɗaikun mu ba, a dunkule. Domin akwai wanda in ka ware shi ɗan iska ne, mutumin banza ne, ba karimi ba ne ba, la'imi ne. Wannan ana magana a dunkule. Amma su ko mala'iku a wawware kowannen su karimi ne. Me yasa na ce haka? Saboda a cikin mu akwai kafirai, a cikin mala'iku akwai kafirai? Babu. A cikin mu akwai mulhidai wanda suka ce ba Allah ma kwata-kwata, wannan zai zama karimi? To amma in kai wa ɗan adam kuɗin gora ka dunkule shi, to karimi ne, domin a cikinsa akwai mala'iku, akwai annabawa, akwai manzanni, akwai shahidai, akwai salihan bayi, akwai waliyai. To wannan su ne kariman da aka kai ma in ka shiga inuwar sai a ce hadda kai a ciki. Ina fata an gane. To sannan malamai suka ce yana daga cikin karamcin Allah ya sanya manzanni a cikinmu. A cikin ‘yan adam akwai manzanni, a cikin mala'iku ma akwai manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. To shi yasa Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi akwai maganar aljanu, amma ba za ka taɓa jin inda Allah ya sifata aljanu da karimai ba. Saboda wasu malaman suka ce ai karamcin shine a samu manzanni a cikin ku, tunda su babu manzo a cikin su, da haka babu karimi a cikin su. Ai kololuwar karamcin da Allah zai wa bawa shine ya zaɓi manzo a cikin sa ko ya mai da shi manzo. To a cikin mutane akwai manzanni, a cikin mala'iku akwai manzanni, amma a cikin aljanu babu manzanni. Su kan aljanu suna karɓar saƙonsu ne daga manzannin mutane. Shi yasa za ka ga Aljanu sukan je su ji karatun annabi, yayi wa sahabbai wa'azi, su ji wa'azin kuma su amfana da shi. Amma fa shi kansa annabin baya sani, sai Allah ya gaya masa. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, kace an mun wahayi wasu jama'ar aljanu sun ji wa'azina. Ba wai shi ya gano ba. Amma a shehunnai Allah ya bar girma, hammuri dai aljanu ne da su. Akwai shehunan da aka ce sun ba wa aljanu ma ɗariƙa sun kai dubu kaza, duk sun mai da su ‘yan ɗariƙa. To yadda za ka gane abin wasa da hankali ne, abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Ya za a yi annabi? Ba shakka aljanu sun ji karatun annabi. Suratul jinni ta tabbatar da haka, suratul ahqaf ta tabbatar da haka. Wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Har Allah ya gaya masa ba ga tattaunawa ma da suka yi, amma shi duk bai sani ba. Allah yake gaya wa annabi sun ma so su turmushe ka baka sani ba. Kadu yakununa alaihi libada, kirje rage su turmushe ka saboda yadda suke shauƙin jin wani ya hau wani, wani ya hau wani, suna turere ne. Amma annabi bai sani ba, sai Allah ya gaya masa. Kama shi shehu ya sani, har ma ya tattauna da su, har ma ya ba su ɗariƙa, har kaza har kaza har kaza. To yanzu saƙon a nan waye babba? Shi ne saƙon kawai, ko ba haka ba? Saƙon ana so a nuna maka cewa shehu ya fi annabi. Shi shehu har yana sanin abin da annabi bai sani ba. Amma fa wannan ɗin ma duk a cikin wai ƙauna annabi ne, ko ba haka ba? To wannan ya nuna maka lalle abin da yana buƙatar a dawo a yi masa bita, mutane su dawo cikin hayyacinsu. Tuni calculator su ta samu matsala, ba ta lissafi daidai, amma ba sa ganewa. Kuma kamar yadda mun sha faɗa, yana da sauƙi ka zama dolo, ba abu ne mai wahala ba. Yana da sauƙi ka rinka kasa gane lissafi in dai ka rabu da ƙur'ani. Ai inda kake wayewa, in dai a addini ne, to ya zama ka waye a ƙur'ani. In ka waye a ƙur'ani ba a yi ma laya. Shi yasa ta za ku sha mamaki, duk wata hayaniya garda ba su fiye shigarta ba. Gardin da yake da hasken fassara, ba wai gardin da kawai bakin ya sani ba, gardin da yake da hasken fassara yana ɗan ganewa, kamar mu ɗin nan, kaga garada ne masu hasken fassara, to zai wahala ka sama aljihu ka rufe mu, zai wahala ka dai je wani waje dai kai wannan wayan naka, amma ba dai a nan ba. To da haka wannan yake nuna musulmi ba zai taɓa wayewa ba sai alaƙarsa ta yi kyau da Ƙur'ani. Yasa Allah ke ta gaya mana shi, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna wa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Wannan shine ɗaukakarka. Shi wannan annabi da kansa Allah yake ga masa wannan littafin da kake gani shine ɗaukakarka, shine ɗaukakan mutanenka, kuma da sannu zan muku tambaya a kansa. Allah ke na saukar muku da littafi, a cikinsa ɗaukakar ku take, wayewarku, zaman ku ƴan binni, duk a cikin wannan yake. Ba ku da hankali ne kuke neman ɗaukaka a wani waje? Duk abin da zaka iya a duniya in baka iya Qur'ani ba, ka zama sori wallahi. Haka lallai duk abin da zaka kware to kai ƙoƙari kuma ka kullu da Qur'ani. Mun sha faɗar wannan saboda albarkar Qur'ani. Duk abin da kake da shi, in kana da shi da kyau, kana da alaƙa da shi da kyau, to sai kaga kayi zarra. Ku kalli lauyoyi, a cikin lauyoyi akwai mahaddata, ɗaya suke da wanda bai haddace ba. Ku kalli likitoci, a cikin likitoci akwai mahaddata, mahaddacin likita ɗaya yake da wanda bai haddace ba. Ku kalli 'yan kasuwa, 'yan kasuwa akwai mahaddata, mahaddacin ɗan kasuwa ɗaya yake da wanda ba mahaddaci ba. To haka a cikin komai. Allah ya ji kan Malam Ja'far. Wata rana ne masa tambaya, irin tambayar tsokana, nace ala gafata malam, wai me yasa komai ka shiga sai kayi daban? Wallahi abin da ya ce mun, ya ce hasken wannan Qur'ani. Ban manta ba, wata rana ya je Sudan muna karatu, zai taho, ina haɗa masa kaya, sai na ga ya ɗauko wani alƙur'ani ɗan ƙarami bugun Misra, ba na mantawa bangonsa fari ne, amma ƙur'anin bangonsa ya fata-fata saboda yawan karatu. Abin ya ban mamaki, irin yadda malam yake da hadda ta ban mamaki. Ashe in ka ji wani ba banza ba, banza ba ta wani. Shi ne nake masa tambaya, sai ce ai wannan Qur'anin da kake gani shine duk sirrin a cikinsa yake. Da haka lalle kar mu sakaci A bar mu a baya a karatun Qur'ani ko ƴaƴanmu ko makamancin haka. Duk wanda yake so ya fice a duniya to ya riƙe Qur'ani. Shine sirrin ɗaukakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaf da ita yawa dukkan annabawa zarra, domin Qur'ani shine mafi girman mu'jizar da Allah ya ba annabi. Ba wani abu da manzo Allah ya zo da shi mai girman daraja wanda ya ɗara Alƙur'ani. Amma a ce da kai akwai wata jumla da zaka karanta wai an ninka ka sau 60,000. Ka gaya wa gardi wannan ba yadda ke ka da allo ba ta ƙala rawi ce ka gaya wa Alaramma wannan ba yadda ke ka da allo ba. In ban da rainin wayo da rainin hankali, wani ya zo da wani shirbicinsa wai ya ce in ka karanta wai daidai yake da ka karanta Qur'ani sau 6,000, kuma har ka yadda Qur'anin nan magana Allah ce fa. Shine mafi girman saƙon da aka turo manzo Allah da shi fa. Duk gwagwarmayar da aka yi shekara 23 aka cire wa annabi haƙori aka fasa masa kai, duk fa dan ya isar da saƙon Qur'ani ne. Amma kawai wani ya shafi rasa yayi bacci, wai an bashi wani abu a takarda ta haske, wai ya zo ya ce ya fi Qur'ani, kuma wai kai ka yadda. Akwai wani babban malamin mu, Allah ji kansa da rahama, ya rasu, Malam Idi mai kajin, dan ɗariƙa ne a da a suna, amma aikinsa na sunna ne. Idan aka zo ana karatun ishiriniya a gabansa, in aka karanta baitin Alfazazi wa ja'a bi ayatin mahad kulla qalatin, Alfazazi ya ce annabi ya zo da ayar da ta shafa dukkanin magana. Wace ce ayar? Qur'ani. Wallahi yakan ce wai shi Muhammadu Bakari mai salatul fati bai san wannan baitin ba na Alfazazi, bai san wannan baitin ba na Alfazazi. Wai a cikin al'ummar musulmi har a samu wanda wai zai zo yana kara wannan maganar, magana ta ridda. Wai ga wata kalma da wani ya zo da ita, wai in ka karanta ta fi abin da annabi ya zo da shi sau 6,000. Ba fa sau ɗaya ba ma fa, sau 6,000. To wannan duk ba komai ba ne, yana daga cikin dabarar da aka yi mutane don a nisanta su da Qur'ani. Saboda ɗan adam kowa yana son sauƙi. Duk yadda aka zo aka ce maka ga wani abu in ka karanta shi yayi Qur'ani sau 6,000, to ka karanta Qur'ani sai ka je kai ta karanta shi. Kuma yau sai ka samu wanda zai karanta wannan abin da safe sau kaza da yamma sau kaza, kuma bai karanta Qur'ani ba. Da haka da wayo aka tura mutane daga Qur'ani dan kasu fahimci saƙon annabi. Shi yasa suka fahimci annabi a baibai, suka fahimci saƙonsa a baibai, suka fahimci komai na addini a baibai. Na baka assignment, yadda kake wuridin wannan abin aje shi ka koma wuridin Qur'ani, ka ga yadda rayuwarka za ta canja. Hatta talaucin da kake ji sai ka fita daga cikinsa. Amma kana ta an ta ƙala rawi an rataya ma kaza an baka duk. Na ji malam gwani Nasiru Yahaya, Allah ya ƙara masa lafiya, yana ba da labarin gwani na dudu. Ya ce gwani na dudun nan da ake faɗa wani gawurtaccen Alaramma ne, kaka ne ga su gwani Yahuza, Allah ya ƙara masa lafiya. To wai wata rana ne gwani na dudu sai ya ga wani mutum yana yawo da yagaggiyar riga. Sai ce ya haka wannan da yagaggiyar riga, ku ce masa ya rubuta Qur'ani man ya siyar ya canja riga. Sai aka ce ai bi haddace ba. Ce bi haddace ba. Sai ce to ku ce ya rubuta izu 30 ma ya siyar sai ya canja riga. Aka ce ai 30 ma babu. Ya ce to talauci yanzu ya fara, ba zai fita ba har abada. To kaga mutanen Allah yadda suke shauƙantar da mutane wajen me? Qur'ani da sansa, da sansa. Ana ba da wani labari, duk da ban taɓa ji ba daga ahalin abin, amma a gari na tsince shi, ko gaske ne ko ba gaske ba ne. An ce mahaifin Malam Isaka Rabi'u, Halifa kenan, wanda in dai zaka magana Qur'ani a Kano dole ka sa wannan mutumin. Rayuwarsa ta yi albarka kuma sirrin Qur'ani ne, dan bai riki Qur'ani da wasa ba. To an ce wai mahaifinsa aka taɓa kora daga gidan haya, sai abin ya masa takaici. Shine wani wai sai ya bashi aron gida, tun da ya shiga ba abin da ke fito da shi sai sallah, sai da ya sauka 1000, wai da addu'ar Allah ya kori talauci a zuri'arsa. To kaga in wannan magana ta tabbata, ai kaga zahiri shi ma me wannan yake nuna maka saƙon Ƙur'ani yana da girma, yana da daraja, yana raba mutane da talauci, talaucin zuci da talaucin aljihu. Amma a hankali a zo a rinƙa wa mutane wayo, Ane musu dabara, ga wani wurdi ya fi Ƙur'ani sau dubu kaza, ma'ana ku saki Ƙur'ani ku kama shi. Wannan shine saƙon da nauyi ne a fito a faɗi haka, saboda an san musulmi ba za su karɓa ba, amma shine indirectly saƙon. To ko in ka kuskura ka saki Ƙur'ani ka kama wata shiririta, to ka gamu da hayaniyar rayuwa. Wallahi sun zare maka khairatin, sun baka da dala'ilan ta kewaye a duniya, sun haɗa ka da hayaniya. Allah ya raba mu da hayaniya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce kiramin barara. Da haka kalmar kiram ana nufin mala'iku. To sannan kalmar barara, barara shi ma ala wazani fa'ala, jam'u barrin ne ko jam'u barrin, duk ana faɗa. A larabci akan ce barrun, akan ce kuma barrun. An gane ko? Me kalmar barrun take nufi ko barrun? Tana nufin nagartacce. Nagartacce ana nufin mai biyayya. Da haka mala'iku masu biyayya ne. Biyayya gawa Allah shine ma'anar la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Kuma sifa ce da ana gaya wa mala'iku ita, kuma ana gaya wa ‘'yan adam ita. Shine Annabi Isa ya ce wa barran bi walidati, kuma Allah ya umarce ni in zama mai biyayya ga uwata. Annabi Yahaya kuma ya ce wa barran bi walidaihi, mun umarce shi da ya zama mai biyayya ga iyayensa guda biyu. An gane ko? To da haka dai albarara ana nufin nagartattu masu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, waɗanda ba sa saba masa. To shine Imam al-Qurtubi ya ce fahum bararatun, su masu biyayya ne na gargari, lam yatadannasu bi ma'asiya, ba su daudada jikinsu ko zukatansu ba da sabon Ubangiji. Sai ce wa rawa Abu Salihin an Ibn Abbas, Abu Salihin ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, kala ya ce hiya mutahhara taj'alu at-tathhira liman hamalaha, su littattafan Allah tsarkaka ne kuma suna tsarkake duk wanda yake da alaka da su. To sannan bi aidi safara, qala ay kataba, wa qalahu Mujahid aidan, wa humul malaikatu al-kiramu al-katibuna li amali al-ibadi fil asfari allati hiya al-kutubu. Daka wahiduhum safir, wannan duk bayani ya gabata. To shine Allah ce bi aidi safara kiramin barara. To lokaci yayi dama, wannan kuma gaba ce sosai. Da haka za mu tashi insha Allah qutilal insanu ma akfara. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum.